Na yi wa mahaifin wannan yarinya da dukkan al'ummar Kano ta'aziyya da jajen wannan abu da ya faru. Babu shakka abu ne da ba wanda zai ji daɗinsa muddin ana da imani. Kuma irin waɗannan abubuwa da suka faru, kamar yadda aka tambayi mahaifin da dagaci da suka bamu, babu wanda ya tunanin irin wannan abu zai faru a ƙasa irin wannan, musamman ta musulmi da take wannan jihar Kano. Amma sai mu aminta cewa wannan wata jarabawa ce daga Ubangiji ga iyaye na wannan yarinya da dukkan al'ummar wannan jiha baki ɗaya. Don haka, a madadin dukkan al'ummar jihar Kano da musulmi baki ɗaya, muna muku ta'aziyya. Muna fata Allah ya gafarta wa wannan yarinya, kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi. Muna ƙara kira ga iyaye da su mai da idanuwansu da hankalinsu akan yadda abubuwa ke faruwa, san yadda za a kai yara makaranta da yadda za a dinga ɗauko su, domin idan aka samu sakaci irin wannan, akwai al'umma waɗanda ba masu kirki ba ne, su za su shiga wannan yanayi samu abin da ba a buƙatar ya faru a ƙasar. Haka kuma muna kira ga hukuma da lallai ta gaggauta yin shari'a nan domin a tabbatar da laifi ga wanda ake tuhuma da wannan laifi. Kuma lallai ya zama na wajibi a tabbatar da hukunci mai tsanani a kansa kamar yadda shari'a ta tanada. Haka kuma muna kira ga dukkan masu unguwanni da dagatai da hakimai da su sake mai da hankali ga makarantu da suke a wuraren su, ko na islamiyya ne ko na boko ne ko ma wani iri ne. Duk lokacin da makarantu irin waɗannan suka tabbata a wurare, a bibiya san suwaye malaman nasu, suwaye shugaban makarantun, suwaye kuma masu kula da makarantun, har zuwa ga mai gadi da mai shara, domin a tabbatar da ingancin waɗanda za mu danka amanar 'ya'yanmu ko jikokinmu a hannunsu. Muna ƙara muku ta'aziyya, muna fata Allah ya kare mu daga irin waɗannan ibtila'i, kada Allah ya sake maimaita mana irin wannan. Ba mu ji daɗi ba, kuma dukkan al'ummar musulmi ba wanda ya ji daɗin wannan lamari da ya faru. Amma kamar yadda muka faɗa, muna fata Ubangiji ya gafarta mata, ya ba mu haƙuri, kuma Ubangiji ya taƙaita irin waɗannan abubuwa ba a Kano ba, a dukkan Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Allah sarki rayuwa. A ci gaba da jimamin kisan Hanifa da aka yi a wata makaranta da ke jihar Kano. Wani bawan Allah, matar shi ta haihu, ya mai sunan yarinyansa da sunan Hanifa, ma'ana ya ba wato ainihin Hanifa takwara, a inda ya bayyana ma social media domin shi ma ya nuna alhini da kuma damuwa kan kisan Hanifa. Yanzu haka sunan yarinyar da aka haifa masa sunanta Hanifa, a inda Rariya ta buga labarin. Lalle ko shakka babu, wannan soyayya da ake nuna ma Hanifa ya nuna cewa wannan yarinya ‘yar baiwa ce, bisa yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wato ainihin daga darajar yarinya, ya kuma daga sunanta bayan mutuwarta. Muna roƙa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zanto gata ga wato ainihin Hanifa. Wannan bawan Allah da ya sanya wannan suna, Ubangiji muke roƙo ya shirya mishi wannan yarinya, ya sa wannan yarinya ta zamanto yarinya ce wacce za ta yi zai alfahari da ita duniya da lahira. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ma iyayen Hanifa rashin wato ainihin da ta yi. Mutane kowanne yana ta ƙoƙarin nuna bajintansa game da wato ainihin kisan Hanifa da aka yi. Jami'an tsaro na ƙoƙarin nuna bajintansu ta fuskan ganin an hukunta wannan mutumi da kuma alƙalai. Sannan a wata gefe guda wasu suna ta ƙoƙarin nuna bajintansu da ƙoƙarin ganin sun ba da 'ya'yansu kyauta zuwa ga uwar Hanifa. Ko shakka babu wannan abin so ne kuma abin a jinjina ne. Da al'ummar musulmi za su kasance cikin irin wannan yanayi ta fuskan kowane yanayi, su nuna soyayyarsu, da kuma duk lokacin da damuwa ta faɗa ma ɗan uwansu musulmi su riƙa nuna cewa sun damu, duk lokacin da abin farin ciki ya fara ma ɗan uwansu musulmi su riƙa nuna farin ciki a koda yaushe, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tausaya mana. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tausayin wanda suke ƙasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ji tausayin ku.
Ko shakka babu wannan abin farin ciki ne. So da dama mutane da dama sukan samu kansu a cikin wannan yanayi, amma sukan ɗimauce ba tare da sun mai da lamarin zuwa ga Ubangiji ba. Amma ko shakka babu lafazin da uban Hanifa ya nuna cewa wannan mutumi dattijo ne, kuma ya san me yake yi, kuma ya riga ya san cewa kaddara wato ainihin ta riga fata. Sai dai muna roƙa Allah subhanahu wata'ala ya tsare mai tsare zuriyar mu. Yan uwa mutane, a ci gaba da kulawa da yara kamar yadda mutane suka ci gaba da wato kira da jami'an tsaro da sarakuna da sauran kuma shugabanni kan cewa a kula da yara a duk inda suke, ba tare da ana barin su suna garan ba, suna gararan ba ko ta ko ina. Saboda haka ‘'ya'yan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu su, Allah zai tambaye mu a ranar kiyama ya maka tafiyar da lamarin nasu. Ko shakka babu wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura. Yara in za su je makaranta a lura da inda suka tafi, sannan idan za su dawo a tabbatar da sun dawo. Ku daina barin yaran ku suna tafiya gurare yadda suka dama, saboda an yi ittifaki cewa ba wanda suke barin yaran su suke gararan ba yadda ba wato gararan ba bisa ka'ida ba, bisa wa kamar yadda ya wuce wato ainihin yaran Hausawan mu. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mai tsare zuriyar mu. Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta mu Hanifa.